Magana ta farko a haɗuwa ta da ku ta yau, ita alaka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, asalin yadda Alƙur'ani ya gina ta, alaƙa ce ta kai daban shi daban, saboda bambanci da juna da aka samu tsakaninka da shi ta fuskar aƙida ta zuci, ta fuskar ayyuka na ibada, ta fuskar tsare-tsaren gudanar da rayuwa da kai musulmi kake gina naka gwargwadon hasken ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma wanda ba musulmi ba yake gina nashi gwargwadon yadda addininsa ko al'adarsa ta gadar masa ta koyar da shi. To kaga nan dole a samu bambanci tsakaninku. A aƙidance kuna da bambanci, a addinance wajen ayyuka na ibada kuna da bambanci, haka akan samu bambanci mai tarin yawa wato ainihin ta fuskar ma'amaloli na rayuwa. Domin addinin musulunci addini ne da ya ginu bisa ga aƙidar imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗai ta shi shi kaɗai ta fuskar rububiyya da ta fuskar ilahiyya da ta fuskar al-asma'i was sifat. Abin nufi da kaɗai ta Allah ta fuskar rububiyya, kaɗai ta shi ta hanyar dukkan ayyuka da suka shafe shi. Shi kaɗai ne ke kashewa, shi kaɗai ne ke rayawa, shi kaɗai ke saukar da ruwa, shi kaɗai ke fitar da tsirrai, shi ne mai wadatarwa, shi ne mai talautarwa, shi ke kawo dare da rana, shi ke kawo yanayi guda uku ko huɗu cikin shekara, yanayin damina da yanayi na bazara da yanayi na sanyin hunturu. Sannan shi kaɗai ke gudanar da al'amuran halitta, babu mai taimaka masa. Dukkan wanda ba shi ba farau ne, amma shi Allah ba farau ba ne. Dukkan wanda ba shi ba yana da ƙarshe, amma shi Allah ba ya da ƙarshe. An ce masa na farko ba dan yana da farko ba, an ce masa na ƙarshe ba dan yana da matuƙa ko iyaka ba. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Dan haka kadai ta Allah ta wannan fuskar aqida ce cikin aqidun musulmai wanda suka koye ta gwargwadon wahayin da Allah ya saukar bisa ga annabawansa. Aqida ce wadda annabawa suka zo da ita, ita ce aqidar annabi Adam alaihi salam da dukkan zurriyarsa har ya zuwa ga annabin ƙarshe, shine shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kada ta Allah ta fuskar yi masa bauta shi kadai, ta yadda ba za a sa masa kishiya ba. Kada ta shi ta fuskar sunayensa masu tsarki da kuma sifofinsa na kamala. Ita wannan aƙida wadda ita ce aƙidar musulunci, da ita ne musulmi ke shan bamban da wanda ba shi ba. Duk wanda ba musulmi ba, da wuya ka samu ya sallama wa Allah ta fuskokin nan da muka zana a baya. A ganin sa banda Allah wani na da ikon ɗaya daga cikin wannan, ko dai yayi shi kadai, ko ya taya Allah yi, ko a bi ta kansa dan ya tilasta Allah ya yi. Wanda a aƙidar musulunci Allah kadai ke yi, ba mai taya shi, kuma ba a bi ta kan wani dan ya tilasta shi ya yi, dan shi ne fa'alul lima yurid. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Shi ke aikata abin da ya ga dama, ba mai masa tilas a cikin abin da bai so ba, subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ita ce farkon aƙida ta dan adam, domin dukkan aƙidar da ba wannan ba ita ce baƙuwa a wurin dan adam. Amma wannan aƙidar ita ce farkon aƙida ta dan adam. Dukkan marubuta a tarihin addinai, musamman musulman cikinsu, sun yarda cewa al-aslu fi bani adam shine at-tauhid. Asalin rayuwar dan adam ta gina ne akan tauhidi, akan haka Allah ya halicce shi. Shine abin da ake kira fitra, da Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim. Shine abin da manzon Allah ya furta cikin hadisin Bukhari da aka rawaito daga Abu Huraira, ya ce ma min mauludin illa wa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu bahimatu jam'a hal tuhissuna fiha min jada'a. Thumma qala Abu Huraira اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Manzo Allah ce babu wani jariri da za a haifa a nan Najeriya ko a Rasha ko a Amerika ko a Ingila ko a Burkina Faso ko a wata ƙasa ta duniya, ba wani jariri da za a haifa a gidan liman ko a gidan fasto ko a ko'ina a duniya. Illa.